أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر وهم لا ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة مسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi gwani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na Alƙur'ani da ke ƙofar Sauri a wannan rana ta Litinin da ta yi daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2020 miladiyar ɗan Maryama, in ji malaman tarihi. Kamar yadda aka saba tunatar da mu da littafin Allah a kowane lokaci, yau ma da shi ne za a tunatar da mu littafin da ya fi ƙarfin kwatance a wurin masallata. In dai masallata ne kace ƙur'ani, to ba wani bayanin da za ka ƙara yi kuma. Abinda za mu faɗa ya zamo daidai, Allah ya cika mu lada, wanda za a yi kure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yi mana gafara. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da ibadunmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Kunci na duniya da na lakira Allah ya kare mu, sharrin mutum da aljan Allah ya kare mu, Allah kare mu sharrin abin halitta baki ɗaya. Allah ƙara amince mu da imanin mu da lafiyar mu da dukiyar mu. Duk abin da zai cuci imanin mu da lafiyar mu da dukiyar mu, Allah kare mu daga gare shi. Allah subhanahu wata'ala na ba mu labarin adawa irin yadda suka zo suka toya wainarsu, suka sheƙe aya, suka kashe ƙwarye. Shi ne ce fa amma adun, amma kaga adawa, fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a bayan ƙasa, wanda bai cancanci a ce sun yi girman kan ba, amma sun yi girman kai bi ghairi lahaƙi, ba tare da ya cancanci a ce sun yi girman kan ba, shine ba tare da gaskiya ba. Idan an gaya musu Allah mai ƙarfin kama mai ƙarfi ne, Allah buwayayye ne, wa qalu, sai suke cewa man ashaddu minna quwwa, wani Allah ne ya fi su tsananin ƙarfi? Shi ƙarfi ai ba wai zuwa ake ba a nahi ƙarhinka nahi ƙarhinka, hitawa ake yi fage a zo a gwada, zuwa ake yara ko burtali, nan ake gwada ƙarfi. Wato in kokowa za a yi ko dambe ko wani abu, su abin da suke buƙata kenan. Har suke cewa man ashaddu minna quwwa awalam yarau, wai ba sa dubawa su gani annallaha, shi Allah subhanahu wata'ala da ake gaya musu ya fi su ƙarfi, allazi shine sarkin nan da khalaqahum, ya ƙage halittar su da ba su. To wannan sarkin huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su tsananin ƙarfi. Wa kanu bi ayatina, sun zamo da ayoyinmu ne ya jahaduna, suke jayayya. Dalilin jayayyar da suke yi, fa arsalna alaihim rihan, Allah ce muka aika musu da wani irin iska sarsaran mai ƙara mai zarcewa lokacin da ya zo, shine fi ayyamin hasatin, A cikin kwanuka wanda suke jere da aka kama girbin su ba a saurara ba sai da haka bayan su.
Gaskiya ne.
Linuziqahum, dan mu ɗanɗana musu azabal khizi, azaba ta wulakanci, fil hayatid dunya, tun ana rayuwar duniya. Allah kar ka wulaƙanta mu don tsarkin sunayenka.
Amin ya Allah.
Mun tuba, kai mana afuwa, kai mana gafara, ka tausaya mu don iyawarka.
Amin ya Allah.
Duk abin da ya shahi bala'i, azaba, masifa, kunci, tashin hankali, fitina, Allah kar ka aza mana.
Amin ya Allah.
Laifukan da ake yi a kama bayi da irin wannan wanda muka aikata, Allah kai mu afuwa. Sauran rayuwar mu Allah kana mu aikata ire-iren ayyukan da kake mu bayi azaba dan sun aikata. Shine Allah ce wal azabu lakhirati akaza ko akaze azaba ta lahira kai tahi wulaƙanta, tahi kunyata.
Mm. Gaskiya ne.
Duk kima, duk daraja, duk matsayi na ɗan adam, idan ya gama rayuwa duniya aka ce na aiwana na wuta, to ƙasƙanci ne kawai. Ba magana kima, ba magana daraja, iyakar ƙasƙanci na rayuwa a cewa na wuta. Wuta ka ko ta duniya Allah kan mutsari da ita.
Amin ya Allah.
Wahum la yunsaruna, kuma sadda suka samu kai cikin bala'in Allah, Allah ce ba su da mai taimaka musu.
Gaskiya ne.
Ya Allah, kai ne mai taimako, taimakan mu a duniya, taimakan mu a lakira.
Amin ya Allah.
Hana mana aikata mummuna don tsarkin sunayenka.
Amin ya
Mai Qur'ani ya sake ce mana, Modibbo?
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Mm. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa amma samudu, amma kaga samudawa, Allah ce fa hadainahum, mun shiryatar da wa'annan bayi, amma matsalar da aka samu, fastahabbul ama, sai suka zaɓi makanta, alal huda, akan shiriwa. Allah ya shiryatar da su, amma sai suka ɗauki abin da ba shiriwar ba, shine makanta, akan shiriwar. Madadin shiriwar sai suka juya suka ɗauki abin da ba shiriwar ba, kamar irin halin da muke ciki yanzu. Allah ya shiryatar da bayi, uwarka tun kana cikin ciki uwarka ke sallah da kai, amma za ka ga yanzu ga kai Allah ka sauke. Za ka ga mutum, babban mutum, gashi nan kana ganin shi kamar cikakken mai hankali, amma za ka ga sallah bata dame ba. Kuma shi tun yana ciki ake yi da shi har ya zo duniya, har ya kai wani Munzali, za ga sallar bata dame ba. To ba shine matsalar ba ma, ita sallar da ake yi, masu yin sallar da yawa kuma abubuwan da Allah ya hana sun ƙi hannu. Da yawa abubuwan da Allah ya hana sun ƙi hannuwa. Allah kare mu daga sharrin shaitan.
Amin ya Allah.
Allah kare mu daga sharrin shaitan. Fa akazat umu sa'iqatu, Allah ce sai muka kama su da tsawa, al'azabi ta bala'i. Fa akazat humul azab, shine karatun. Fa akazat humus sa'iqatul azabil huni, sai muka saka musu da azaba ta wulakanci, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka zama sun tara na mugun aiki. Allah ka taimake mu duk inda mummuna ne, duk wanda muka aikata Allah kar a tara shi, a kankare Allah a zidda, a kankare Allah a yi afuwa. Allah ka yi mu afuwa, Allah ka yi mu afuwa, Allah ka ƙara gyara mana halayenmu. A yi ta istighfari ɗan uwa, a yi ta roƙon gafara gurin Allah subhanahu wataala. Laifuka ne ga sunan bila adadin, ta ko ina zuwa suke, ko ina wani abun kawai kana ta za ka kicibis da shi, ka yanki rabon da kake da rabon iba ciki kawai ka iba kai gaba. Wani kana zaune za a zo a tadda kai da shi, kawai laifi ne za a zo kawai wani zai gaggabo shi ya zo ya aje wurinka, a yi kasahi kawai ban ma naka kawai kwashi nashi ta yi shi. Wani kawai kana cikin gidanka za a zo da shi, wani kuma kai za ka ka je ka nemo shi da kanka. Wani sai ka sa kuɗi, laihi ne amma sai ka sa kuɗi ka nemo shi. Wani sai ka sa ganga jikinka kai wahala, musamman yanzu irin wannan lokutan. Duk wani ɗan ƙangin da ke akwai na rayuwa, birni da ƙauye, kamar ya kwaranye yanzu, ba sauran wata matsala. Ko jalla Eh, to ai yanzu ana ci cikin sauƙi, ana sha cikin sauƙi, babu wata matsala. Abinci ne mutanen karkara kowa noma ya samu, mutanen birni kuma abinci ga nan burjak da sauƙi da komi, ga kuɗi kuma falala, ga boda an buɗe. Harka na ta tahiya. Allah shi kawo gudunmuwa. To amma duk da haka yanzu duk wani iya shegen da kasan cikin damina, sadda coronavirus ta shigo, ana cikin COVID-19 ɗin nan, duk wata watsuwa da ba a yi ba, shi karkara yanzu ka gani. Ka je karkara yanzu ka gani duk irin wannan da kake jin wannan matsaloli da menene. Idan ka je ƙauyuka yanzu wanda su wake ya zo suna cikin kuɗi, ga riɗi ya zo suna cikin wadata, ga gero, ga abinci, komi suna ci yanzu, ba a kwana da yunwa, ba a tashi da ita. To yanzu je ƙauyuka kai kallo, duk wata shegantakar da ta gagare su, to yanzu kuma za ta dawo. Duk wasu da makaɗa da maroƙa da wasu mawaƙe-waƙe da masu waye da 'yan kallon shar da masu shar da masu kokoyi da masu duk yanzu za ka gani kawai an dawo ce to Allah kai ka san fa matsala ce dama ka jefa mu cike sa aka bar wannan abu. To yanzu kowa ya dawo ya zo ya hole ya sheƙe a shi kamin a jima kuma in Allah ya maido bala'i kowa ya ruga ya ɓoye. A'a, ya ko ba haka ba ne ba? Allah kai mu kira da imani. To haka su ma mutanen binni suna nan suna take shegen su. Akwai su da yake mutanen binni ne ba rani ba damana. Kowane lokaci sada wasu suka fada cikin kangi sannan wasu sun samu sassauci. Duk bala'in da ake ciki sai ka ce zuwa ake ana kallon ƙwallo. Kuma ba a zuwa a yi kallonta sai an biya kuɗi.
Gaskiya.
Kuma ka ji wani ba wannan Afirka ake mu can wata duniya ake yin abin. Amma duk abin da za a yi suna nan sai mutum ya tanadi naira shi 50. Ai 50 ne ake shiga ko? Ko ba masu zuwa nan? Ok, kana zuwa? Ajalla, aha. Nan wurin fa ba a rasa masu ɗan leƙa sai dai tuba. Allah ka tsaidatar da mu. To ana kama su ne bima kanu yaksibuna, da irin abin da suka tara na mugun aiki.
Gaskiya ne.
To haka za a gani akwai duk irin abin da ya shahi tsananin da duniya ta fada. Amma a cikin wannan ƙangin za ka ji an ce to za a yi ƙoƙarin yin ƙwallo ta kaza da kaza. Wa a cikin wannan bala'in kuma za a ce to ai akwai kafircin da Allah ya hana a yi shi na duniya ne, to dole a koma a yi ƙara'in shi. Ko da 'yan ƙwallon ne su kaɗai su je su yi a hilin ƙwallon ba taron jama'a. To a haska ma duniya kowa ya samu lahin. Ana zaune gidanka ka buɗo kawai, kai da wadata ka da komi ka haɗa kayanka kawai, duk wani abin da za a yi na lahin sai ka gan shi. Hanyoyi ne na saɓon Allah ga sunan sun yawa. To a yawaita istighfari ɗan uwa, a yawaita roƙon Allah gafarar laifuka da kurakurai. Muna ji da kunnuwanmu, muna gani da idanuwanmu, zukatanmu na fassara abubuwa iri daban-daban, kuma ba na alkhairi ba ne ba. To sauƙi sauƙin da in ana karatu masu ɗan rabawa suna ji. Wannan time ɗin kai kuma sai ya zama na cewa ana ta tara ma kyakkyawa. Da wanda za a gani ya yi sa'a, ko da ya yana karantawa, ko garin magarube ne yake karantawa. Eh, yana dai don Allah, to shikenan Allah sai ya dubi diminiye, sai a kwashe, a yi ta yi. Sai ga an tara ga kyakkyawa ga mummuna, wani ba kyakkyawan sai mummuna. Wani ba kyakkyawan sai mummuna. Wani mummunan ne da yawa, kyakkyawan ɗan kaɗan. Wani kau kyakkyawan ne da yawa, mummunan shine ɗan kaɗan. Allah zaɓa mu daga cikin irin wa'annan bayi, ka sa kyakkyawan mai rinjayen mummunan mu. Irin wannan lokacin Alaji samun kyakkyawa ya riƙa rinjayar mummuna, ai sai taimakon Allah, sai taimakon Allah. Shi yata a yawaita karatun Qur'ani, ana yawaita samun lada, a kuma a yawaita istighfari. Kana ɗan samu kana tattaro ladan nan kana tarawa, can kuma wanda ke akwai ana ɗan kankare ta. In aka yi sa'a kila sai a yi nasara, in ka aka kuskure sai a dirmiye. Allah raba mu da dirmiya. Mu dibba mai Allah ya ce.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa najjayna allazina amanu, sai muka tseratar da masu imani daga cikin su wa'incan samudawan. Wa kanu yattaquna, saboda sun zamo suna jin tsoron mu. Allah samu mu tsoronka. Allah samu mu tsoronka. Allah samu mu tsoronka. Allah gyara mana halayenmu, kai mana afuwa don tsarkin sunayenka. Wa yawma
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Wa yawma, rana tana tahe ba ta zo ba amma za ta zo.
Mai Qur'ani ya ce na hashuru za mu taro, yuhshuru za a taro, a ada Allahi maƙiya Allah, ilan nar zuwa ga wuta, fahum yuz'una, su a cikinta ne za a tara su, a tara, a tara. Allah sa ba mu daga ciki, Allah sa iyayenmu ba su daga ciki, Allah sa malamanmu ba su ciki, Allah sa almajiranmu ba su ciki. Allah dukkanin mumine tsallakar da su daga wannan bala'i naka. Ya mai Qur'ani, ya mai Ka'aba, ka sa ba mu daga cikin wanda za a tara cikin wannan matsayi ya Allah. Sai Allah yake cewa
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Usa Modibo. A kwana a tashi, a kwana a tashi, asaran mai rai. In shekara 1000 aka ebo ma, inda ana kwana ana tashi sai ta ƙare.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani na da 70, wani na da 50, wani na da 40, wani na da 30, wani 20 aka ebon mai. Wani kau sai ya kai 80, wani sai ya yi 100. Ka an wai lokacin da shekaru ake dubbai, dubu mutum sai ya sha da shekara 1000. Idan ka riƙa haihuwar 'ya'ya shekara 200, 300, 250, 400 suna mutuwa, to sai dai a ta jajanta a ce da ke yaran nashi ba su zama, wallahi ba ya samun masu kama aiki yanzu. Yaro da ya shekara 200 sai a ce ya rasu, wallahi yaran nashi ba su zama. To yanzu duk tsohon da ka gani da mai dogar sanda da wanda ya kyan tamro, billahi azim ba ka samu dan shekara 200.
Gaskiya ne.
Kaji na ce ma billahi azim a wannan karnin samun tsoho dan shekara 200 to sai an bincika. Amma dai irin 170 da 50 ɗin nan duk ila in aka yi sa'a ana iya samu, in ba sa'a kuma da 20 ci. To yanzu ma 120 din masu 120 sun kusa karewa. Duk tsohon da ka gani ba haƙura da hurhura da komi da ka bincika zai ce shekara ta 84 duk lokacin Shagari. Eh, ya bige billahi lazi shekara 84. Wani a shekarar nan 84 za ka ga jikin shi har rawa yake kap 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 kap. Ce ta abun ba yau ba ne ba. Yanzu fa bana shekara ta 80 da kake gani na nan wurin. Hey, to in ka yi shekara 80 ka rauke ka manta da wasu, ita wannan 80 din sai sun juya ta kamar so 10. Kam ka zo ka tada mutum ga yana yana rayuwa, an yi su, amma a kwana a tashi sun ƙare. To shine ya ce ma a kwana a tashi asaran mai rai. Hatta iza ma ja'uha, har lokacin da aka zo da su baki ɗaya a cikin wannan wurin da za a tara su, mummunan wuri shine wuta. To a wannan lokacin da za a tsaya a yi bincike a yi hisabi, shahida alaihin sam uhum, abin da zai fara shaida gare su jinsu. Jinka zai zo ce ma Allah, to zan ba da shaida kan wannan bawa da ka haɗa ni da shi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Idan ya gama, wa absaruhum, sai gannai idanuwa su ce abin da ji shine ma'ana kunne ya ba da shaida Allah, wannan magana gaskiya ne. Haka ido zai ci. Kunne ce ai da ni aka saurari maganar da aka shirya, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Ido ya ce Allah, abin da kunne ya faɗi gaskiya ne, ni na gani da ni aka yi gani. Wajluduhum, sai fatu fata ta ba da shaida ta ce Allah, abin da kunne ya faɗi gaskiya ne. Duk abin da kunne da ido suka faɗa wannan magana gaskiya ne. Bima kanu ya amalu ga abin da bayi suka aikata. Ka shirya, ki shirya. Sai kana ganin eh daga ni sai ke ba wanda ya ji sai Allah dai ka dai san Allah ya ji ko? Kunnen ka zai yi tsaye gaban Allah ya ba da shaida duk shekantakar da kake, da wadda kake yi cikin unguwa, da wadda sai ka bar unguwa, da wadda sai ka bar gari, da wadda ka rihe shago.
Duk ha'incin da ka sani an yi, duk banna da ka sani, sai kunne ya ba da shaida gaban Allah. Idan ya ba da shaida, ido ya ce ma Allah gaskiya ne. Sannan fata ta zo ta ba da shaida, ta yi filla-filla da duk abin da ka sani an yi.
Gaskiya ne.
Wa qalu lijludihim lima
وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا.
Yaya fatu za su ce?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Gaba mana, Modibo.
وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Rannan idan fata ta ba da shaida, ta ce Allah lalle tabbas wannan bawan a lokaci kaza, wuri kaza, daidai kan kwana ya tsaya kan kwana ana zance da dare, amma ya riƙa kurɗa hannun shi. Fata ta ba da shaida ta ce wallahi lokaci kaza da ya je ya tungumo ɗan bunsurin nan, wannan magana gaskiya ne. Lokacin da wane ya aje kayan shi, shi ya gani, amma shi da ya ajiye yana tunanin ba wanda ya gani, bayan ya tahi shi ya koma ya ɗauki kayan. Haka za ka ji fata na ba da shaida, Alaji. Duk tsiyar da ka san an ƙulla, maza suka yi ta ko mata, gaurayawa aka yi maza da mata, ko zalla mata ne ko zalla maza ne, mutanen birni ko mutanen ƙauye ne, ran nan fata za ta yi tsaye tana ba da shaida gaban Allah. Sannan bayi za ka ji sun ce mafatun jikinsu, haba fata, lima shahidtum alaina, dan me kike ba da shaida irin wannan? Dan menene kike irin wannan shaida gare mu? Me yasa kike haka? Qalu an daqana Allahu allazi an daqa kulli shay'in. Yace Allah ne mai ba da ikon magana, shi ke ba komi iko ya magana, shi ya bani iko ne magana. Wannan abin da na faɗi ko ba haka ba ne ba? To dan haka saurara ka ji, duk wanda ya san zai tafiya saban Allah, in kana son asirin ka ya ruhu duniya da lahira, bari in gama kwalkwala idan ka zidda shi, cire kunnanka, samo me yake barinji ya haɗa fatarka, ka ce to adana mun su ina zuwa. Ka je ka kurma shagalinka ka dawo, ka ce to mai damun fatata, mai da idan, mai da kunnan, shikenan ka ci bilis. Zai yiwu? To ka shirya, ku shirya, mu shirya abinda muke yi, wallahi ga can Allah ya sani.
Gaskiya ne.
In kai abu ka ce ba wanda sai ƙarya kake, Allah ya sani. Allah kai mu kira da imani. Wannan za su ba da shaida ne bima kanu ya amalun, game da abin da bayi suka aikata. Allah ba mu ikon aikata abin ƙwarai. Mu dubba mai Allah ke cewa?
وهو الذي خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wa huwa allazi, shi anya ka karatu na Modibo sai nake ji kaman ba shi ba ne ba. Ai kaman a wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, shine za a karanta.
وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
To Modibba kayi ne gaskiya, kun yi mu gaskiya, Allah ya samu dace. Wa yauma shine karatun rana tana tahe wadda yuhshuru za a taro da ada Allahi ilan neri. Ai ba mu karanta shi ba.
An wuce shi ba.
Kai dan Qur'ani ka bari. Wa huwa khalaqakum, shine makagi awwala marratin, farkon marra. Kai malam, Allah kai mu kira da imani. Ai abin da muke magana shi wancan mun ɗauko shi ne mun buga misali, ba mu kai zuwa gare shi ba. Kun fahimta? Allah kai mu kira da imani. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu.
Ya malu.
Ai shi muke magana, wancan mun gutsira ne muka buga misali, sai ya kamata mu tashi. Eh, amma dai mun san duk rikicin magana ce ta kuɗi. Allah ka san komi. Eh, magana a ha ba ba Alaji. Eh, ƙwarai kuwa malam mutala, Allah kawo manyan kuɗi. Sake karanta mini wa qalu li juludihim, mi Allah ke cewa?
وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا.
Usamodibo.
قالوا أنطقنا
Wa huwa
وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
sai ya ce To mai ƙur'ani na ba mu labari na gaskiya wanda duk duniya in ba ƙur'ani ba ka samu wannan labarin. Wa qalu, rannan za su ce lijuludihim, ga fatunsu, haba fata, lima shahidtum alaina, dan me kike irin wannan shaida a kanmu? Qalu, za su ce da jukkunan bayi masu tambayar su, an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulli shay'in, Allah mai ba da iko, ko me ya magana shi ba mu iko muke ba da shaida kan duk tsiyar da kuka aikata.
Gaskiya ne.
Wa huwa khalaqakum awwala marra, shine ya kage halittar tun farkon marra, wa ilaihi turja'un, gare shi makoma take, kuma yanzu dole makoman da yana wurin Allah, kuma wurin Allah za a koma. Allah ce maka mu dan tsarkin sunayenka, wannan bawa da ka haɗa mu da shi, Allah ya fi ƙarfinmu, Allah sai ka dafa mana. Wanda ya kai hari ga annabawan Allah ya yi nasara, haɓa Alaji, wanda ko karan kaɗa miya ba mu kai ba, wallahi ko karan kaɗa miya ba mu kai ba wallahi. Ƙarewa da ƙarau ilisahi, kaga duk ɗan mata da kaga yana sallah, yana azumi, yana karatun ƙur'ani, duk wani abin da yake na kyautatawa, wallahi dan ya samu aljanna yake.
Gaskiya ne.
To mutuna asalin mu fa inda muka hita, Annabi Adamu shi sai da ya kai aljanna da shi da matarsa, kuma Allah ya ce inna haza aduwwun laka wali zawjaka, amma fa ina sanar da kai, fala yukhrijanna kuma min aljannati, ya ce mi fatashqa.
Yukhrijannakum min aljannati. Fatashqa.
Allah ya gama komi, ya ce Adamu wannan makiyinka ne, makiyin matarka ne, kai saurara da Allah, ko gidanku duk wanda ya ce bai kaunaka, bai ƙaunar babanku, bai ƙaunar innan ku, ya za a yi ɗayan da suka haifa ce yana son su, zai so su? Allah ya gama mu komi, shedan bai san mu, kuma tsakani da Allah bai ƙaunar mu. Ka kaddara ka gani duk irin ƙoƙari da aikin alkhairin da kake, kar ka kalli kowa, kalli kanka, kuma kalli irin harin da yake kawowa. Na farko irin abubuwan da kake aikatawa kai ka sani, wani in kana yi ba ka san a gani, wallahi wani aikin in kana yin shi ba ka san a gani, domin in za ka yi sai ka waiga ka waiga ka gaba mai kallon ka, to Allah na kallon ka. Wani abin sai ka buɗo waya kana cikin darza da sai kai sauri sai ka mutum ya hita ya koma wani ɓangare. Masu ko ba haka ba ne ba? Sai mun ma ba haka ba ne. Ani na san haka ne. Ni na san haka ne. Da kaga cikin mutane ana latsa ana ta abin nan, duk abin da ka gani cikin jama'a ana hidda shi ana gaskiya ce. Duk abin da ba na gaskiya ba ne ba, da ya buɗo aka latsa aka latsa, komai yake son kallon sai ya sauri ya tsaye da shi ya kauce. A wannan na lafiya lafiya lau, akarar kallon. To ko akarar kallon ke duba haka za yi na biki. A haba Alaji. Shedan wallahi ba rago ba ne ba. Za ka yi kwana da kwanaki kana aikin alkhairi, wani abin sai ka shekara da yin shi, rannan sai shedan ya haɗo bam ya ce yau za mu tada aikin ka na shekara 20, wanda ka taɓa ma ka taɓa kyautata ma, za ya zawa kawai sai wani abu ya shiga tsakani, da yana shiga sai shi ɗaya dawo cikin zuciyarka sai ce ka tuna ma abin da ka min shekara kaza. Kaga ɗan adam ko? Eh, ya ce amma wani ba dai gori nake magana ta haba Alaji, sai ya ta abu. Duk aikin da kai na alkhairi bilalazi zai zo gindi su kakka sai ka gaya ma wani shi wallahi lokaci ba kaza ka ga ba to kai ma ka bata. Haka abin yake yan uwa, mu yi ta taka tsantsan, mu yi ta addu'a Allah kare mu daga sharrin shaidan. Wani abin wallahi idan shaidan ya sanyo ka gaba sai ka aikata ka koma gehe kai ma kai bakin ciki kai zadda hawaye kana tunanin ya za ka kare da Allah. A shaidan ke da wannan Alaji. To ba gare mu ya fara ba, ga annabawa ma ya ci nasara da yayi, domin wa in ya ci nasara ba abin mamaki ba ne ba. Amma dai Allah ka taimake mu, ka sanya mu nisanci kaba'ira, ka sanya mu nisanci kaba'ira, domin akwai wani katan alkawali da Allah ya yi tsakanin shi da bayi. Eh, ya ce in tajtanibu
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه
In tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci kaba'ir, manya-manyan laifi, gunduma-gunduman sabo, in dai kun nisance su, Allah sarki. Ma tun hauna anhu shine karatun abin da muka hana ku gare shi, idan kuka bari, nukaffir ankum sayyi'atikum, ya ce to ɗan kurakuran sai in yahe muku.
Haka yake. Sai a
To yanzu kaba'ira ɗin, billahi lazi su ake runguma. Ka gaya min magana alƙawarin Allah da ya ce zai cika wutar nan, Allah sai ya cika ta wallahi.
Gaskiya ne.
Ni na ga cikonta dam Alhaji.
Gaskiya ne.
Saboda halatayyan mu tsakanina da Allah, ba ka da wani makankara, ba ka da wani abin da zai tara bayi da yawa Alhaji, wallahi sai sun kai ga wutar nan. Wa'azi ne yi ake, taron mutane ake, masu wa'azin ma ɓannan suke, masu sauraron ɓannan suke, mutanen binni yi suke, mutanen ƙauye yi suke, jahilai na yi, malamai na yi, masu kuɗi na yi, talakawa na yi, fakirai na yi, masu mulki ma na yi.
Gaskiya ne.
Waye ya ce ba haka ba ne? Aha, waye gaya muku? Eh? Kowa da irin nashi, akram kallahu, Allah ya sa kowa da irin nashi. Kowa da irin nashi. Sadaka take tudun ka kake hango na wani, wani na nan sai ya diba ƙarƙashin kahon ka ce mugu ka ga shi ma ka shi ma kai ma an gana ka. Haka abin yake Alaji, kowa da irin nasa. To Allah ka taimake mu mu daina aikata mummuna da yawa, ya sanya kyakkyawan ya zamo shine mai yawa, kuma binni da ƙauye, binni da ƙauye Alaji.
Amin ya Allah.
Wannan da ka ji na haɗa ma, in mutum na takaman malami ne, shi baya komai sai karatu. Wani da ka zo ka kuskura hudda ta haɗa ka da shi, da amana ta shiga, in dai magana kuɗi ta shiga, billahi ladhi in ya kalmashe ka sai ka rasa wai ina bakin abin yake inda zaka warwarewa. Wallahi wata kalmar sai an yi sai dai gaban Allah. Ina gaya ma gaskiyar magana. Wani kawai in aka kuskura dukiyar maraya ta zo hannun shi, shi kuma nan ne illa take, wadda ita ce kai tsaye ko mazinaci ba ce mai wutar ce yake dangwalawa ba, amma dai kaga mai cin dukiyar maraya kai tsaye Allah ce wuta ce kawai ke ci.
Gaskiya ne.
Amma wallahi tallahi ina gama akwai mutanen da sun sani, suna da ilimin su da hankalin su da kome, amma Alaji in dukiyar nan ta zo kalmar ta kawai ake.
Gaskiya.
Wani shi laifin nasu Alaji wurin shi shine maliman, shi ke ba da sallah a unguwa, shi ke zowa da ƙatar rawani da babban riga, ga carbi, ga zare idanu, aka riga aka ramka Allah bismillah ga wurin kunan. Ya zauna, shi kuma haƙƙin matar shi kawai, haƙƙin matar kawai zai sa a tura shi wuta. Eh, sai dai karuwa ta ganka can wurin tsulum ta ce aha malam haɗa ku. Eh, shi Allah ina ruwan shi billahi Allah harama kan uban nan. Aba ai kowa ya ƙoƙari ya gyara.
Gaskiya ne.
Ita wuta da kake ganin ta ba wai laifi ɗaya ke sanya ake zuwan ta ba. Ku kiyayi cin amana, ku kiyayi cin amana, ku kiyayi saba alƙawali, ku kiyayi saba alƙawali, ku kiyayi zalunci, ku kiyayi zalunci. Duk abin da Allah ya ce ba ya so, kar a aikata shi. Duk abin da ka san za a yi a zalunci wani, kar ka sa hannunka cikin shi. Laihi tsakaninka da Allah, durƙusa ita tuba, in ya ce na yi magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Amma Allah in ka zalunci wani yayi kuka ya rasa yadda zai da kai, ya ce to na barka da Allah. To kai fa sai ka gane kuranka. Allah kai mu kira da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka mu afuwa dan tsarkin sunayenka. To shine Allah subhanahu wataala ce menene Modibbo sake karanta mini gaba in ji.
وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Na gode. Wa huwa Allah shine sarki wanda khalaqakumu ya ƙagi halitta ku awwala marratin, tun farkon marra. Wa ilaihi turja'un, wurin Allah ne makoma take, ko an shirya ko ba a shirya ba. Wasu na can sun yi gaba. Wasu na can sun yi gaba. Eh, wani ana magana lahira ce, ni ai na kowa shaida lahira gaskiya ce. Eh, ce domin shi ai kafar shi ta riga ta yi gaba. Eh, to an datse mai kafa tana can an rihe. Ce shi ya kowa shaida lahira gaskiya ce, domin shi kace shi rabin jikin shi ma na can lahira ne. Jalla. Da wanda aka dace ma kafa ko hannu Alaji, ai shi ya shaida lahira gaskiya ce, domin tana can ta kawai ita ta yi gaba kafin ya zo. Allah kai mu kira da imani.
To wannan makoma tana gurin Allah, ko an shirya ko ba shirya ba, dole. Wasu yau sun gamu da wannan, wasu kuma na nan na shirin haɗuwa da ita. Wallahi wani duk kuzuba kuzuba da ake yana nan ya sakankance, bai tunanin magana, wallahi yau bai kwana duniya. Sai an gama komai, an yi sallah, an ci abinci, wani ma ba a kai ga cin abincin ba, wani an yi kaza kayya kayya, wani sai ya kwanta kawai cikin daren sai sanadi ya zo. Wani kuma shi zai ci abin da kanshi sai ya farke da amai da gudawa, sai da gari zai waye shi kuma an gama. Wani shi kuma yanzu magana da muke sanadin na san ya samu, an ɗauko an rugo an to asibiti, alƙawana ne ya asidan kai ya jikin nashi, ya ce to rayuwa dai hannun Allah take, amma Allah bai san mai zuwa bai san mai zuwa ba. Kuma yanzu ne fa Allah sai ma haka. Wata na can yanzu tana yunkuri, tana ta zara idanu, tana ta zara idanu, tana neman ta rabu da ɗan, ashe daren za ta rabu. A ce urgent za a fasa ta yanzu, ina mijin na yake, ina iyayen, ina mijin, sa hannu, sa hannu yanzu a mata aiki. Bisa ya ce an sa hannu yanzu ta an shiga da ita za a aiki, sai a ce ina mijin wance, ce a ce ku zo ku ɗauki gawa ga ta, ya kashe ta. To ba lahiya nan wani baka sai ka mai domin gawa. Haka Allah yake alaji. Wasu na can yanzu ana ta tahiya, ana ta tahiya. Kila mu kuma yanzu da mun tashi karatu za mu tahiya. Kaji abin da muke fata, Allah ba mu sa'a. Alaji aka tashi a ce mun yi sa'a, mun roƙi Allah duk wani laifi ya ce na yayi, kana shan kwana ya ce kawai wata mota ta haɗa mutum, a ce wallahi bugu ɗaya ta mai ya mutu. Sai mu bar ku ta kuka. Wani kuma ya riƙa murna. A dama ai dole sai an yi haka alaji. Sadaka mutu sannan wani shi sai ga cewa yawwa dama shi ya tare gaban mu kawai. Murna mutuwa, murna banza. Kai ma ga murna wata rana sai ka kana cewa a zo akwai zana'ila ƙarfe kaza, ce tawa tawa ne. Allah yau muke tare shi, kai ma kai da ke magana sura taka. Allah kai muna kira da imani. Wa ma kuntum
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
Usa Modibo. Amma ku sani fa.
ولكن ظننتم
Usa Modibo.
أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kuntum, ba ku zamo ba al'ummar duniya, tas tatiruna an yashhada alaikum sam'ukum, wallahi ba ku sakankancewa irin ta yaƙini cewa za ta yi shaida gare ku sam'ukum jinku, wala absarukum, ba ku sakankance idanunku za su ba da shaida abinda kuka gani, abinda kuka aikata ba gaban Allah, wala juludukum, haka fatunku, walakin zanantum, kun yi tsammanin cewa annallaha, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, bai san da yawa abubuwan da kuke aikatawa ba. Allah kai mu kira da imani. Allah ka hana mu aikata mummuna. Allah kai mana afuwa. Allah kai mana afuwa. Allah ka gafarta mu iyayenmu. Allah gafarta mu malamanmu, almahajiranmu. Allah dan tsarkin sunayenka, Allah dukkan laifuka da kurakuransu Allah ka yafe musu. Allah ka yafe musu. Allah ka yafe mana gaba ɗaya dan tsarkin sunayenka. Modibba, ina labari mai Allah ya ce daɗa walla injiya.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Yaya? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zalikum, wancan zannukum alladhi, zatanku ne wannan da zanantum bi rabbikum, kuke ta zato ga Allah mahalicinku, aradakum, ya gangarar da ku, fa asbahatum min al-khasirin, Aka wayi gari kuka zama cikin masu asara. Allah kar ka samu cikin masu asara.
Amin.
Allah ka taimake mu ya Allah. Allah ka taimake mu ya Allah. Allah ka taimake mu dan tsarkin sunayenka.
Amin ya Allah.
Allah kar ka samu cikin masu asara.
Amin.
Allah kar ka samu cikin masu asara. Ai mana afuwa, ai mana afuwa, a rangwanta mana mai Qur'ani, ya gwani mai duhun dare da hasken rana, ya mai Ka'aba, ya wanda ya turo Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kai mana afuwa. To sai Allah ke cewa yaya Modibbo?
Amin. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
Sannan kuma
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
fa in yasbiru, idan kun yi haƙuri da halin da kuka samu kanku ciki, fannaru mathawallahu, wuta ce makoma. Wa in yasta'atibu, idan kun nemi tallafi a kawo ɗauki, fama hum min al-mu'tabina, ba za a taimaka muku ba, in ji Allah. Allah kar ka samu daga cikin wanda ba su samun taimako. Allah kawo mu taimako tun duniya, ka samu gagar makiya na nesar na kusa, ka rufa mu asirin da babu tonan asiri bayansa, zaman lafiyar da babu fitina baya, kwanciyar hankalin da ba hayaniya da fitina bayanta, arzikin da babu talauci bayansa, hankali da zaman lafiya, kwanciyar hankali, Allah babu ya mutsi bayanta. Allah ka yi mu arzikin hankalin da babu hauka bayan shi. A riƙa shaka da Allah ya shi lauki, Allah da Allah ya lauki. Eh, to da yawa za ka zo ka tadda mutumin da kwata-kwata duk abin da yake da kan shi za ka kwata-kwata da baya. Ai mutum ne lahiya lau, kawai matsala ce aka samu. Za ka yanci ai daga accident, ai daga dai wata rashin lahiya, ai kawai dai wata matsala ce ta same shi, daga karewar kuɗi, daga karewar arma arma na ga kana dariya. Wato an ce karewar kuɗi ka san wata fitina ce ita ma wannan. Wallahi tallahi Alaji, kuɗi ka baka san su ba ne. Ai billahi lazi da karewar kuɗi karewar mulki.
Gaskiya.
Allah ya mutum nawa mulkin ya kare ya sauka da manyan kuɗi ya koma gehe ta tamna abin shi.
Ƙwarai ko.
Allah Alaji ka koma ka ga bayan ya sauka mulkin yana ta abin nan, ya yi gidan gona, yana sawo da wakai da shanu na waje, yana ta menene, ya tara kuɗi Alaji.
Ƙwarai ko.
Amma ka karewa kuɗi kyau, ka gaji da dubarin, sai an gane cewa babu su wallahi. Ai in akwai su sai ka gama ɓoyen, ka gama komi, akwai ranar da dama buɗewa take sai a gane cewa akwai su.
Ƙwarai ko.
To haka duk ka gaji da ɓoyen, ka tare nan ka ce ban sai da kaza, ban sai da kaza, ai ko ga wuyanka sai an gane. Kana samun kuɗin kullum abinci gidanka sau uku, bayan abincin Alaji ka hita waje ka ci nama san ranka, nan gidanka a yi abincin da nama. Bayan an yi abincin nan kana da wata hura estara wadda kullum sai an kawo ta, a dama ta da nono isasshe, a sa mata yagwat, a sa kankara. Alaji duk sai ka gama komai kawai ka kwance kwancen ka kwarara ta sai ka buka tiwa. A duk ka san wanda ka ga yana irin wannan ba maganar nafila cikin dare. A haba Alaji. Zalla Allah kai mu kira da imani. A Alaji ai duk wanda zai zo ya take cikin shi, ya ci nama, ya yi irin shaye-shayen kayan furut nan, ya kai ƙarhe kusan 1 na dare, sannan ce ke miƙo min huran nan. Ya zuba ruwa jikin shi, ya wanka jikin, ya ɗau sanyi, ya zo ya motsa hura, in mai motsawa ne, in wanda motsawa ake a zuba mai ga kofi, ya miƙe ƙafafuwa, ya zara idanu, ya take girgiza, a zuba mai ruwan sanyi ya sha, ya kai kashi ƙasa. Haba Alaji. Allah kai mu lakira da imani.
Amin ya Allah.
Wai ka ce jira kake wai wajen irin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ya tashi ya sallah? Ai sai an yi da ƙyar, ya an yi da ƙyar wallahi sallah asubai. Alga rabbana wa lakal hamdu. Baba Ladidi an fara sallawa, bari in tashi, na tashi, na tashi, na tashi. Da sai ya koma. Shi da sallah sai ƙarfe 8. Akwai su Alaji. Wani kuma zai tashi dima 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 ya samu dai haka nan kawai, in ya buga sallah ya buga wurin sallah yana iya bacci nan wurin.
Rika shani nan inda na gama sallah bacci ya ɗauke ni, ƙarya yake, ko assalamu alaikum bai ce ba, yana nan durƙushe baccin ya ɗaukai. Wani kuma ya yi ƙoƙari ya yi addu'a, dama bai zuwa masallaci, nan cikin ɗaki yake yin ta, da kawai sai ya gishirta. Sai ƙarfe 8 ta yi an zo a ce mato a ba yara kuɗin makaranta. Wani kuma sai ya yi doka ma ya ginda sharɗa, ya zo dama cikin dare zai aza cikin hula da kome, suka a ƙara da ni kuɗin kuna nan. Kuma zai rasa ɗauka. A kana nihin babu ne? Haba Alaji. Allah kai bala kira da imani. Kai ɗan uwa, a zage damtse, a zage damtse. To shine Allah subhanahu wataala ce fa in yasbiru, idan an yi haƙuri da halin da ake cikin wutar ce makoma.
فالنار مثوى لهم.
Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Kai, a ce rayuwa ta ƙare a riƙa cewa wutar ce makoma ka kai, ko kai haƙuri ko kar kai haƙuri, ita ce. Allah ka kiyaye. Wa in yasta'atabu, shine karatun, idan sun nemi taimako, fama hum min al-mu'tabina, ba za a taimaka musu ba, in ji mai Qur'ani. Allah kar ka samu daga cikin waɗanda ba su samun taimako duniya da lahira. Allah taimakan mu a duniya, taimakan mu a lahira. Allah ba mu da mai dafawa, ba mu da mai taimako sai kai. Dafa mana mai Qur'ani. Sai yake cewa yaya Modibbo?
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Yaya Modibo?
وحاق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Innahum Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qayyadna lahum qurna'a, aka gwama su da abin hadawa. Fa zayyanu lahum, aka ƙawata gare su ma baina aidihim, duk abin da ke gabaninsu, wa ma khalfahum, da abin da ke bayansu, wa haqa alaihimul qawlu, kalmar azaban mu ta afka gare su, fi umamin, cikin al'ummomi daban-daban wanda kat Allah ce haƙiƙan khalat sun shuɗe min qablihim, na gabaninsu, min aljinni, daga cikin aljannu, walinsu da mutane, innahum, domin su sun zamo, innahum, domin su kanu khasirina, shine karatun. Allah ce sun zamo masu asara ne. Allah kar a samu daga cikin masu asara. Allah ƙara gyara mana halayenmu. Amma wannan rayuwar ta duniya Alaji, asaran nan, kaga asaran nan kusa da hannuwa take, wallahi kusa da hannuwa take. Kai Alaji, in ka tsaya ka dubi halin da ake ciki, duk abin da ka duba cikin shi Alaji na rayuwa, sai ka ga abin kai akwai abin gudu ciki. Sai dai ka take tuddin kare ne ka hango na wani, ai suwa na kaza, ai shi na kaza, ai ita wance kaza, ai to kai kuma fa, kai kuma fa, kai ma kaza. Dole ne ai. Dole ne ai. Muna ƙara faɗa, muna ƙara faɗa, kowa ya ta kanshi. A yawaita istighfari, dage da aikin alkhairi. Idan Allah ya kawo gudunmuwa aka yi sa'a, kwaf wani ɗan gwara ma ya ma ɗauka guda kawai Alaji, kwastan sun biyo shi guje, kai kuma ka taho za ka sha kwana, shi ya zo ya sha kwana, he rima kuma ya ga shi fa gaskiya in ya tsaya shinkafa na an shi ta za a yi, da ya bige ka kawai sai ya warkar da kai can gehen kwalbaci kanka, ya bugi silab sai ya buɗe, shi kuma ya ruce kawai, ya ce sai ya kai kayan ya dawo, duk abin da za a yi a zuwa. Ko kuma a'a, wani ne kawai ya zo da bindiga sai tau, magana ta ƙare. Kamar abin da ya faru a Masgaba a jiya, ko wani Malam Adamu Masgaba, matar shi kanwa matata ce, ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, da matar shi da matata. Jiya ana cikin karatu aka bugo waya cewa ga abin da ke faruwa a garin, kuma ɓarayin sun zo har gidansu, don gidansu an kashe mutum biyu ne ko uku. A an ragewa muke yi, kasan duk abin da ka je ina an ce an kashe mutum biyu ko uku. Shi da nan take an ce mai da wani da wani da wani, an lissa kamar mutum huɗu. Amma Allah kaɗai san mutum na suka kashe a garin.
الله.
Ana cikin karatu jiya. To kaga da suna bari sai ƙarfe 3 na dare, yanzu ido ma kawai na ganin ido suke zauwa. To tsakanin magariba da isha'i ai ido na ganin ido ne. Tunda sannan in dai ba yara ƙanana ba, ba kowa ya kwanta bacci ba, sai dai marar lafiya. A ce kawai barayi su zo su bibi kashe mutane. To kaga haka abin yake. Wani shi kwata-kwata bai ma tunanin wannan, ya yi magariba kila kawai na tunanin bari ya yi kaza bari kaza, kawai sai dai ya kici usu da su. Wani kawai sai dare ya raba a zo a mai yankan rago. Wani kawai ta Allah ce, yana kwance Allah ce mala'ika shaƙe shi. Sharu billahi ladi. Sai dai mata in ta ji hargagi da abin nan ta yi waje. Mai gida lahiya, mai gida. To kuma sari ne yake na bacci. Eh, in irin ballaga za ta yi ta koma ta yi kwancinta. Wata ma in daga can ta ji kana ta abin nan ɗinka. To in lahiya yake. Kai na ji ya yi shiru, ni ma dai kawai sai ta koma. A wata kowa ta ji motsi Alaji, ai sai ta zo. Sai garin Allah ya yi kawai sai a tada mutum ya babban kare, idanu sun zazzare, baki ya haka, mala'ika ya makare shi ya zara ran. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Eh, a kira su malam Murtala, su ne malamai. Ka ce yana can cikin ɗakin, shiga ka gani. Ya ci ayatul kursi da kaya toto yana sha ana jawo baki ya gyara. Haka wani za a gani. Wani kuma salin alin sai dai a tada shi kawai miƙe. An cire ran da wannan shi ɗaci. Yana cikin bacci. Allah ya sa haka za mu gani. Sai an ɗaga mayahi a riƙa ce, a Alaji, Alaji. Wani kawai sai kaga cikin wandan ga kashi ga hitsari. Saboda ni Allah ya ce kowace rai sai ta ɗanɗan mutuwa. Kuma ba wai kashin ne ke sanya a ce bai da imani ba. A'a, masifar ɗanɗana kawai ce ta mutuwa. Kamar yadda ka san allura ce yanzu wani in za a masa ya riƙa haka yana dibin likitan. Wani kawai in ya tsaye sai dai an gama ce luliya. Eh, kowane da irin yadda take zo mai. Wani za ka ga cewa Alaji mutuwar in ta zo wurin cirarren Alaji akwai tsanani. Wani kuma za ka gani kawai shiru ne Alaji. An zara ran shiru sai dai a ce ai kai wai kai da kake riƙe da wannan. Anya yana da rayuwa, ya ce a ya samu bacci dan ɗazun nan wurin yana ta ɗan juye-juye yanzu allura aka mai ya samu bacci. Sai masanan sun duba sun duba ya ce to sake shi, tashi ta can waje. An gama. Sai dai a koma ita kuka. Ka je makabarta sadda za a rihe. Sannan za ka ga wani na alo, eh ina makabarta, ka bari sai na hito in kira ka. Shi ka wannan can gindin makabarin yana ta kuka, shi ba ta ɗauka waya yake ba. Duniya haka take. Allah kai mura kira da imani. Malam Murtala, ina labari mai Allah ya ce?
وقال الذين كفروا.
Mi suka ce ne?
لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, kafirai sai suke faɗar la tasma'u, kar ku ji, kar ku saurara. Nisan gudu nisan lada, haka malaman yanzu suka faɗa. In ka buɗa ina ya tura su ciki. Duk wanda ya ce ƙur'ani kar a saurare shi, nisan gudu nisan lada, jawo shi haɗa da cikin wannan sarƙai.
Gaskiya.
In an ja a ja da shi a ta tahiya. Karatun na ƙur'ani kake hana 'ya'yanka su ji, kake hana matanka su ji. Littafin da aka sauka wa Muhammadun Rasulillahi, ka ce matarka kar ta ji, ka ce 'ya'yanka kar su ji, kai baka zuwa ka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in kun haɗu da Allah wace ansa ce ka riƙe? Taimaka da Allah mu ji me za ka faɗa. To kaji Allah ya ce kafirai suke faɗin haka nan, la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku saurari wannan qur'anin. Tun lokacin annabi haka ake faɗa. Wala gaw fihi, ku yi lagau, ku yi wasa, ku ɗauki hankalin masu saurare, la'allakum tagalibuna. Mai yiwa ko kun yi rinjaye. Inda qur'ani ne ai ba a rinjayarsa. Sai dai ku yi abin da kuka yi. Kowa ya samu abin da yake da rabon samu. Allah ya samu alkhairi mai yawa. Maudu ba sai Allah yake ce mana yaya?
ولنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم
Usa Modibo.
أسوأ الذي كانوا يعملون.
Falanuziqanna allazina kafaru. Allah ce lalle sai mun ɗanɗana ma wa'annan kafirai azaban shadida, azaba matsananciya. Ya Allah, kar ka samu daga cikin kafirai. Ya Allah, kar ka samu daga cikin bayin da za a ma azaba matsananciya. Ya Allah, ya Allah, ka hana mu saba maka, ka dafa mana dan tsarkin sunayenka. Wala najziyannahum, za mu sakan ya musu da asawa allazi kanu ya'malun, da mafi munin abin da suka zama sun aikata. Allah ka taimake mu kar mu aikata mummuna, in mun aikata kai mana afuwa ka yafe mana. Sai Allah yake cewa yaya?
ذلك جزاء أعداء الله النار.
Gaba banda baya malam mutala.
لهم فيها دار الخلد.
Sai aka ce
جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Zalika, wancan bayanin da ka ji Allah na ba da bayanin irin yadda zai mabayi, jaza'u, sakamako ne na a'ada illahi, na makiya Allah. Me sakamakon? Sai Allah ce annaru. Ba wani kawai, ba wani kewaye ke, wuta ce kawai, in ji Allah ya ce. Lahum fiha darul khuldi, suna da gida na dawama. Jaza'an bima kanu bi ayatina, sun zamo wannan sakamakon da aka musu irin abubuwan da suka zamo da ayoyinmu ne suke jayayya. Duk abin da za a ce Allah ya ce, sai sun ce to ina kaza. In an ce Qur'ani, ina kaza, ina zana'ida, ya ake rihe mutum cikin Qur'ani? In ba haka ba lado a gaya mu ina kaciya cikin Qur'ani. Allah sarki, ba mu kake ma ba, kahin kai wasu sun daɗe sun yi da yawa. Sun daɗe sun yi da yawa. To saurara, mun ji in an ce Qur'ani, to ina raka'o'in sallah, ina saurara Allah, to ya za a yi zakka? Zakka kawai muke so. Ya to ina zuwa da aka ce rabon gado, to shi in an zo cikin Qur'ani ba a sa haba da uwa ka ce haba da baza. Kai ana magana Allah kana haba da baza. Ba sai an sa haba da baza ba, ba sai an bugan ba. Lissafi ne dan firamare ma Alaji in ya zo, in aka tara aka faɗi adadin kowa abin da ke gare an sa, sai a buga, sai a raba, kowa ba shi nashi. Allah ya riga ya gama komi dan uwa. Makirko ta ce a tashi. Eh, ita ka kanta shirya Alaji, ni da ban taɓa ta. A to arama ne, arama lokacin yayi da alhamdulillah. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda aka yi kure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda.